Gaba ɗaya. Domin kamar da na ambata mana makon da ya gabata, abubuwan da suke cikin ɗariƙar Tijjaniya na sharri da aƙidu miyagu da suka ɗauke mutane daga asalin musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yawa da su. Shi yasa ku ga a wannan 'yan shekarun sai ƙara fito da abubuwan su suke na boyayyu, na uwa ne Allah ne, kowa Allah ne, kalmomi da zaka ga a zagi Allah, a ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuma duk a cewa wannan sufanci ne, a girmama wani sama da Allah, sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sama ɗariƙar Tijjaniya na sharri da aƙidu miyagu da suka ɗauke mutane daga asalin musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yawa da su. Shi yasa ku ga a wannan 'yan shekarun sai ƙara fito da abubuwan su suke na boyayyu, na uwa ne Allah ne, kowa Allah ne, kalmomi mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuma duk a cewa wannan sufanci ne, a girmama wani sama da Allah, sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sama da Allah. Duk waɗannan abubuwan da sufayen farko ba su san wannan abun ba. Ba su san wannan abun. To hakika gaskiya waɗannan ɗariƙu sun cuci addinin musulunci, kuma kullum dama ba wani abu ne da ake jin nauyin faɗarsa ba. Wajibi musulmi su waye su koma addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a rabu da wannan addinin mutane, da bautawa mutane su Shehu Ibrahim, su waye su waye, duk Allah bai aiko mana su. La Tijjani, la Shehu Ibrahim Kaula, alawa ne ne waye mai Kano a Ghana da wani sha rubutu da tarkace duk iri iri, babu wanda Allah ya aiko. Abinda Allah ya aiko shine manzon Allah Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kuma ba a bauta masa ba, a'a, a bauta wa Allah ta hanyar karantarwar da ya yi. Wannan basic abu ne na addinin musulunci, wajibi a tashi a ilmantar da mutane, a dawo da su kan musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba waɗannan abubuwan da za su raba su da addinin Allah ba. Haƙƙi ne wajibi akan malamai a ajiye tsoron zargi da makamantansu, a fito a shiga ƙauyuka a ilmantar da mutane wannan abu. Haƙƙi ne tilas ba akan duk wanda ya sani, ba faɗa ba, ba zagi ba, ba cin mutunci ba, amma ilimi. Ilimi dole a gaya wa mutane wannan ɗariƙun wallahi wallahi Allah bai aiko cewa mutane su yi su ba. Abinda Allah ya aiko shine a bauta masa ta hanyar ilmantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk malamai sun sani, yawwa sun sani. Allah ya kyauta.
To, ina fatan kun ji abin da Dr. Birnin Kudu ya faɗa. Dakta, ka ji tsoron Allah. Cewa haƙƙi ne akan malamai, shin menene haƙƙi akan malamai, su yi ma wasu sharri ko su faɗi gaskiya? Haƙƙi akan malamai su faɗi gaskiya, ba su yi ma wani sharri ba. Yi ma wani sharri wannan ba halin malamai ba ne. Halin mafi sharri ne a cikin bayin Allah. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa shiraru ibadillah almasha'una bin namima almufarriquna bainal ahibba albaghuna lil bura'i al'anata.